Ka isa, in namiji ne kai, tsaya za ka yi mu buga a wannan sararin. Amma ni za ka yi wani barazana? Ai ni ranar mutuwa ta nake jira. Baka san ni ba ne ai kai. Ka tambayi waɗanda suka san ni, za su baka labari na. Na rantse da Allah, in ka san ni ba ni za ka gaya wani wai ka tafi so da ka shekara 10 a can, ka shekara 8 a can gurin ka, ni za ka yi wannan lissafin? Ka sa abin da nake so da kai, in ka isa da ne kai, ka zo. Ni ka ga ban taɓa yin aikin soja ba ko? Wallahi da ne aikin soja ne na gudu irin yadda ka gudu, wallahi gwara in mutu. Ai ba zan, ai yanzu ka bar wa 'ya'yanka abun faɗe. Soja gel, wallahi ka bar wa 'ya'yanka abun faɗe. Wallahi tallahi ka bar wa 'ya'yanka abun faɗe. Wallahi Allah, Abu Talib ya fi ka jarunta. Mushriki kenan, wallahi ya fi ka jarunta, jarumta wallahi ya fi ka ita. Wanda da ya zo mutuwa aka ce ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kansa ya ce ka ce la ilaha illallah, ba sai ka ce Muhammadu Rasulullahi ba, ni zan tsaya maka da ita. Kalmar shahada yi, kalmar shahada an tsaya ma. Amma me Abu Talib ya ce? Abu Talib ya ce haba, yanzu sai da ya zo mutuwa ya shiga addinin yara, ai yayi abun kunya. Wallahi ya ce ba zai bar ƴaƴansa abun faɗa ba. Amma kai kana aikin soja, yanzu tarihi ba zai manta ba, yayanka zai sun taso, za a ce musu babanku yayi soja ya gudu. Ai ko wallahi ni da in bar wannan tarihin a gidana, na rantse maka da Allah gwara a rataye ni. Kai ƙaramin dan taurin kai ne. Ni wallahi in na shiga soja ba zan fita ba, sai dai in mutu a ciki. In kuma ka ce wai abin da na gaya maka yi maka zafi, in ka isa ka zo ka koma gidan soja. Na rantse da Allah ni ma ni zan nemi form, tunda ina tare da wasu daga cikin sojoji. Wallahi zan nemi form na cike ni ma in shiga aikin soja saboda kai ka dawo. Dan Allah ka zo mu koma, tunda abin da yake damun, abin da yake a arewacin Najeriya yana damun ka ko na kashe kashen mutane da ake da sauransu. Da kai ne kake ta zagin mu ko? In ka isa ka yi soja a da, kuma tunda kana da course mate din da kake tura su su daki mutane, wanda daga kaina nake so in Allah ya ba za su sake ba. Ina so dan Allah ba dan ni ba, dan Allah ba dan ni ba, ka zo ka dawo aikin soja, ni da kai mu shiga a tura mu Sambisa, ni da kai. Duk wanda ya dawo Allah ya tsine masa albarka. Ko a tura mu, ya sunan gurin nan, a tura mu wannan Zamfara ko Sokoto, ko a tura mu Katsina. Ai ni namiji ne da gaske nake, shi yasa ka ga bana, wallahi shi yasa ka ga kunne na ba dan kunne. Ai na girma dan kunne ni. Saboda haka kuma ni in na yi magana ina cewa ina nan akan bakana, abin da na faɗa yana nan. Yanzu abin da nake so da kai, in kana da yadda zaka yi kabar da ni, abin da nake jiran ka kenan. Kuma dama ka faɗa, ka ce zaka tura mun mutane ko? Wannan yana da record ne. Zaka tura mun mutane ko? Record ne, kowa ya ji san da ka faɗa. Ina jiran su, I'm waiting for them. Sannan abin da ma ya sa nake so in yi magana akan ka, Soja Girl, maganar da kai akan Bilal ibn Rabah, ɗaya daga cikin sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, kuma mai falala, kuma baƙar fata, ɗan Habasha, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Bilal, ka zo kai ƙarya kansa, ka ce Bilal, sahabbai sun kori Bilal saboda baƙar fata ne. Bilal ya yi zamani ne da Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi bin Mas'ud, manya-manyan dai sahabbai waɗanda suka isa da su Bilal ya zamani. Amma waɗannan sahabban ka zarga da sun kori Bilal saboda baki ne shi. Yanzu ka ci mutuncin sahabbai. To bari mu gaya maka in short. Kaga na farko, waɗannan littattafan da kake gani duka, waɗancan littattafan da kake zagin su ko kake nema ka zage su, littattafai ne na addini gabaki ɗayan su. Hadisai ne waɗanda muke koyar da mutane a masallacin da baka so kaga ana yi. Kaga wannan littafin, ko kafin in zo wannan littafin, kaga wannan littafin, bara in ɗaga maka shi, ka gan shi, littafi ne Ar-Rijalu wan Nisa'u Haular Rasul. Wannan tarihin sahabbai ne a ciki. A wannan littafin, a shafi na 163, kaga tarihi na Bilal ibn Rabah, ga tarihin sa nan gurin. A cikin wannan tarihin babu guri ɗaya da aka rubuta cewa Bilal ya samu matsala da sahabbai sun kore shi a nan gurin. Ka gane ai, wannan kenan Bilal ibn Rabah yurabi'u fi sabilillahi hatta al-mauta ko hatta al-maut, wanda ya ba da ransa tunda ya zama musulmi, haka ya dinga aikin alkhairi har ya bar duniya. Me yasa shi ya bar garin Madina? Ya bar garin Madina ne saboda yana ganin bai kamata ba, ba zai iya jure a matsayinsa na ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya rasu, ya ce zuciyarsa ba ta iya daurewa ba, dole ya bar Madina ya tafi Sham.
Lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda a gare shi, Bilal bawansa ne, shi ya saye shi. Lokacin da ya yanta shi, Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, gashi cikin wannan tarihin, Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, abin da ya faɗa, ya ce shugabanmu, ma'ana Abubakar shugabanmu, ya yanta shugabanmu Bilal kenan. Ƙuraishawa, Larabawa suna kiran Bilal da shugabansu. A lokacin da kai kake zargin sahabban Annabi sun ci amanar Bilal, sun kore shi, haka kace. Yanzu rashin kunyar ka ta kai ba wai mu ba, dama ba mi mamaki ba, tunda har ka tsallaka kan sahabbai, yanzu kana cin mutuncinsu. Domin idan ka ce sun kori Bilal, to fa sun ci amanar Annabi. Yanzu lalace babanka ya ci amanar babban abokinsa, an zagi babanka ko ba a zage shi ba? Kaga an zagi babanka. To kamar yadda wannan littafin da na nuna maka, wanda duk ya aibata Annabi ko ya aibata sahabbai, kaga ga wani littafi, ka gan shi nan, Asarimul Maslul ala Shatamir Rasul. Wannan littafin shi kuma na 'yan tsaurin kai ne masu yin maganganu na iskanci kan Annabi da sahabbai. Ka gan shi, ka gan shi ne shi kuma a shafi na 69, gashi na daga shi kuma aka yi magana kan marasa mutunci da suke taɓa janibin Annabi da sahabbai. A wannan shafi na 69 din, malai ke cewa: alhadithin rabi marawa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: man sabba nabiyyan qutila. Annabi ya ce duk wanda ya zagi wani annabi cikin annabawa, man sabba nabiyyan min nabiyillahi, duk wanda ya zagi wani annabi. Amma mu ɗauki asalin abin da aka faɗa cikin hadisin, kar mu ƙara, kar mu rage. Annabi sallah, wannan hadisin an karɓo shi daga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara tabbata gare shi, yace: man sabba nabiyyan qutila, duk wanda ya zagi annabi a kashe shi. Ya zagi wani cikin annaba, ya ce a kashe shi. Yanzu ba naka ba ne saboda ina son ce ka zagi annaba kafin ka kai, tunda ka fara cin mutuncin sahabbai, kan ka kai kan Annabi, ga hukuncin wanda ya ci ya batanci ga Annabi. Wa man sabba ashabahu julida. Haka duk wanda ya zagi sahabban wani annabi ko sahabban Annabi, julida, a masa bulala, a zane shi. Ka gane ai? A wata ruwayar daban, man sabba nabiyyan faqatuluhu wa man sabba ashabi fajliduhu. Duka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda ya zagi wani annabi a kashe shi, wanda ya zagi, ya ci mutuncin wani cikin sahabbai, a masa bulala. To da wannan nake aika maka da sako, in Allah ya yarda. Dar ni ba na aika a mutum wani abu, dan ni namiji ne, na girmi zo social media dinga cewa wai zan kai ka ƙara. Na kasa kenan, ashe ba zan iya wa na fara. Kai yanzu ka gaza, ka kasa, shikenan yanzu ka zama ka koma irin ƴan matan amarya. Duk wannan cika bakin da kake, ashe ba za ka iya ba. Ni wallahi da na kawo na ta za ka iya, na zata wayewarka ta kai, na zata wallahi tallahi ka kama ƙasa da kyau. Rikicin fitowa kai a buga a watan kan aje ko ina bidiyo, ina jin bidiyo biyu ne maka, bidiyo biyu ba dai shine ka fara cewa zaka tura sojoji su da kyau. Ni wallahi summa tallahi ba a taba ba, kuma in ka fara akai na ba za ka sake maimaitawa ba, da kai da su. Ni ne nan na faɗa maka, kuma ka gwada ka gani. Kuma idan ka fito ka ce ka yadda na fi ƙarfin ka, ni kuma zan kai kaina kotun da kake so a hukunta ni. Na rantse maka da Allah, turin ka fito ka ce ba za ka iya ba, baka shirya ba, ashe tunda za ma ga kanan da dan kunne soja girl. Saboda haka wannan shine hukunci na idan mutum yayi waɗannan abubuwa. Idan mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hukuncinsa shine kisa, in ji Annabi. In mutum ya zagi sahabbai fa, hukuncinsa shine a zane shi. To ni duk ran da na haɗu da kai, in Allah ya ina tare da mutane na, sai na sa an kwantar mun da kai, na maka bulala 40. Wannan ka riƙe. Dan ran da muka haɗu da kai, in Allah ya yarda, sai na sa mutanen da nake tare da su sun kwantar mun da kai, sai na zane ka, wallahi sai na zane ka, sai na maka bulala 40. Ka riƙe wannan. Ni zan nuna maka ni namiji ne. Ni ba na kurin cewa wai zan tura wani ko zan kai mutum kara gangan kenan. Ai social media gidan maza ne, wanda ya shirya da shi yake yi. Kuma muna nan mu da kai, wallahi ba wanda ya isa ya zo wannan sararin social media, muna wurin a sararin nan, ya taba Annabi, ya ci mutuncin kabilar da Annabi ya fito a ciki.
Ya ci mutuncin sahabbai, abokan Annabi ne kake ce musu wai sun kori ladanin Annabi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahik in yaqulu illa kadiban. Saboda haka wannan ina aika maka wannan kafin na shirya kenan. In na shirya zan zo maka da sauran bayani.